Ciccirga. To kawai sai ce in aka haɗa kaza da kaza da kaza ka aka ga zai fito, kuma sai ya yi solar ɗin, kuma ba ya gana wani ne ba, ya haɗa sai kuma ya ba da wutar lantarki. Duk abin da ake son Hamid ya kirkiro, ana ce mishi kirkiro ne kawai. In ya fara riƙe gashin kan nasa. Amma daga baya da ban fahimci Hamid ba, mun ɗauka ko yana da matsalan ƙwaƙwalwa. Har shi ma ya fara tunanin ko yana da matsalan ƙwaƙwalwa ne. To amma daga baya karance karance sai don shi Ahmad ya ce shi ya gano shi autist ne. To sai na karanta autism din, na ta karanta autism har na gano a cikin autism akwai wani ɓangare da ake ce mashi Asperger. To shi Hamid lalle Asperger ne. To har sai na kira shi wani lokaci, sai da malamin kuma shi na zo da shi, ce mashi to mun gano, na gano matsalan ka, kai Asperger ne. Ya ce me Asperger? Sai ne mishi ba kaji kaji kaji. Galiban genius irin su Isaac Newton da ire-iren wa'annan duk Asperger ne. Suna da wa'insu irin ɗabi'u da suke kuma exactly irin ɗabi'un Hamid ne. Sukan dimanci wani abu guda, kuma sukan kasance ba su cika son a dame su ba. To shi Hamid baya son ma ko magana, duk ko mun ina ko Hussein ya san ina Hamid, shi da an tashi baya son ya zauna cikin mutane, kuma yakan so da daddare ya zama shi baya son ya ga kowa. Don haka ne ma har na ce mashi dictator, sai ya ce duk yaran nan su tashi, ya 11 ne, su tashi je su kwanta, sai masa light out. Ashe dalili shi baya son in dare yayi yana kaiwa da komowan shi ya ga wani ne, yana son ya zama ba kowa ne don zai disturbing tunaninsa. To kuma har lokacin da ya zo ɗin nan ya ce ainihin da aka ce masa an kawo hari a wajen nisfi Sha'aban ɗin nan, wasu sun zo da motoci tinted, ba a ganin su mutanen da ke ciki. Sai ce shi ya san dabarar da za a yi in mutum yana cikin tinted glass, mota mai tint, akwai yadda za ka haska kuma za ka gan shi tangaran. Ya ce akwai glass factory a nan kusa, ya san yadda in domin dalili yana ta bayanin in aka haɗa, dalilin da ya sa shi tint yake ba da kaza saboda kaza da kaza, in aka haɗa kaza da kaza zai tura haske ya shiga kuma za a iya ganin mutumin. Da za a kai shi in glass factory, in ya sami abubuwan har zai haɗa, kuma in ya haɗa aka haɗa da jikin tocila aka haska su za a gansu. Wannan zuwan da yi din sai aka ce mashi wannan dai ba da glass factory kusa, tun daga glass har sai aka tambaye ni sun ce ai glass da yashi ake, saboda haka ba za a yi masana'antar glass a nan arewa ba, ana yin shi kusa da ruwa ne, akwai a Lagos. Amma yana tunanin da yayi kuma yana bukatan kawai lokacin da zai iya haɗa glass ɗin da za a iya hangowa. To nan da nan kuma da ya je makarantarsa yana cewa yana jin daɗin karatunsa, don wannan karatun da ya je China ya cewa mutanen suna da kirki, suna kuma son bako, ba a nuna bambancin launi. Kuma yana gayan jin daɗin karatunsa, kuma da lallai da ya rayu da irin abubuwan da zai kirkiro ba kaɗan ba ne. Kamar yadda nake faɗi cewa lallai da ya rayu ko kafin ya rayu ma zai iya haɗa jirgin sama, zai iya ƙera jirgin sama, domin duk abin da ke shafi jirgin sama in dai akwai a intanet to Hamid ya karanta, sai dai in ba shi a net. Duk abin da ya shafi jirgi yadda ake kera shi kakakaf ya karanta. To saboda haka da sun ga abin mamaki irin shi ne su da ƙasashen da suka san darajan irin wa'annan, su sukan ba su abin nan abubuwa na musamman ne. Da su China din za su gano shi ba za su yarda ya ma dawo ba. Kuma su China suna da wani abu, suna duk in mutum ya tafi can suna mashi test su gano irin ƙarfin kwakwalwansa. In suka gano daga hazaƙansa za su ba shi wani abin da suke ce ma green card. Green card in aka baka to shikenan kowace jami'a za ta karɓe ka a faɗin China gaba ɗaya. Yana nufin kai haziki ne. To kuma Ahmad yana zuwa suka bashi green card, Hamid yana zuwa shi ma suka bashi. Daga yin test ɗin kawai sun sami green card. Kowannensu zai iya zuwa kowace jami'a kan komai ya karatu. To shi kuma Mahmud lokacin da ya zo hutu sai ke ce ma abba yanzu na fuskanci sakacin da muka yi kan shi mu zo mai karatu ba mu kula, yanzu sai na lura mun yi sake. To ba mai karatu yadda ya kamata ba, gashi yanzu na lura abubuwan da ya kamata in sani tuntuni sai yanzu nake koyo. Sun ce ya ce to yanzu yana son zai zo ya riƙa karatu wajena. Sun ce mishi Mahmud ka yi haƙuri, kaga yanzu Ramadan ne, ba zai yiwu lokacin sallah da addu'o'i kuma in tsaya ina koyar da kai ba, amma ka bari sai bayan sallah insha Allah za ka yi karatu. To sai ya zama shi ashe sai ya samu ya ce ya gano ni dabaran da Zai iya karatu cikin gajeren lokaci, kullum ka kai akalla awa 6 kana karatu. To ba ya ce ba lalai awa 6n su tafi a jere ba, kana iya yin awa 1 wani lokaci ka sake ɗaya, wani lokaci ka biyu, amma kullum cikin awa 24 ka tabbatar awa 6 cur karatu kawai kai. To kuma abin da ya ina jin shi abin karatun da ya riƙa a wannan Ramadan ya wuce na awa 6 ma. Don akwai littattafai na da ya karɓa na ta neman ina ya kai, sai aka ga wani ɗaki ne a can a Husaina ya samu, a shi can ke zuwa yake karatu. Kuma har ma ya yi shiri da Malam Ibrahim kila yana zuwa gidansa kuma yana karatu a cikin wannan Ramadan ɗin, don shi ya riga su zuwa, ya zo gab da fara Ramadan ne, an fara Ramadan ne da shi. To sai a lokacin har ina ta murnan ce to alhamdulillah, sai ce mishi to sai yana ce muna magana dangane da karatuttukan su, karatun nahawu da sarf. Sai nake ce mishi to kaga da ka zauna kai karatun gida din haka. Sa'idu yake ce min a Mashhad an samu an bashi course mai wahala, wai shi sarf din na bashi wahala. Ce to kaga duk matsalan guda kun yi karatun gida, mu sarf da nahawu kaman wasan yara ne. Nace kaga ni tun ina dan ƙaramin yaro ne wani littafi sunan shi Ajuruma. Sai ce sai Muhammad ya ce ai shi ma yana da Ajuruma, ba matanil Ajurumiya ba. Sai ce yawa to shine ya ce ai yana da shi har da sharhin sa ba. Sai kuma sai na ga har yana da sharhin Ibn Aqil na Alfiyan Dan Maliki mai juz'i 2. Kuma na duba littafin na ga ya sa dan irin alamomi da fensir wanda yake nufin suna karatun wurin. Sannan kuma haka kuma ɗan gajeren lokaci a cikin kayan display koyo da safe sun tambaye ni littafansa, na duduba sun hargitsa man labirarin, amma na san wasu daga cikin littattafan Mahmud. Mutum zai iya gani inda har da wayansu notes da yayi, da zai iya gani ɗan gajeren lokacin da suka shekara guda kawai a Lebanon, amma nan da nan sun yi karatu mai yawa. To kuma sai ina tunanin to alhamdulillah ashe za a sami shehi a gidanmu. To amma kuma dai haka Allah ya kaddara kuma da ya dai tafi dai. To mutum yana iya tambayan to wai mai yasa mutane masu potential irin wannan ganin ruwa suke a ba wannan ba akwai ruwa na mai sanyi, me yasa suka tafi? To muna iya ce musu wannan kuma hikima ce irin ta Allah ta'ala. Alal misali mutum yana iya cewa mai yasa Sayyida Zahra salamullahi alaiha, me yasa ta tafi ta bar Amirul Mu'minin a lokacin da yake matukan buƙatar ta? Kuma Sayyida Zahra duk da darajar da Allah ya mata, ita ce sayyidatu nisa'il alamin, sayyidatu nisa'il alamin nan duniya gaba ɗaya, min al-awwalina wal akhirin. Amma duka duka a duniya shekaran ta 18 ne, wanda yake nufin a yayin da ta bar duniya shekarunta bai kai ma na Mahmud ba. Don Mahmud ya cika ya bar duniya yana gaba da zai a kidayen mu zai kai 20 ne, don a watan Shawwal aka haife shi, 20 ga Shawwal, 20 ga March, daidai Shawwal da March din suna tafiya a lokacin daidai wa daida, don ran 1 ga watan March aka yi sallan Idi a wannan shekara ɗin. To ya zama wato kaga kenan shi a Ramadan da ya cika, in Shawwal ta zo kaga ya rage wata ɗaya rak ya kai shekara guda kenan, kuma in ce kwanaki tun da yake ƙarshen Ramadan ne. To shi kwana 10 shekaransa 19 da ko kuma 20 saura kaɗan. To ita sai da Zahra shekaran ta 18 ne kawai ta bar duniya. Mutum yana iya ta to menene hikiman wannan? Amma Allah ya bar ma kansa sani, ya san cewa abin da ya auku haka Allah ya kaddara. Allah ba mutami ba ne akan abin da ya yi. Kamar yadda ya zo a addu'an Imam Zainul Abidin yake cewa ya Allah kai ba mutahami ne ba akan abin da kai. Yana faɗin, yana nuna takaicin yadda su a imma suke ganin haƙƙinsu an ƙwace, suna ganin waɗansu sun hau matsayinsu suna ɓadda mutane. Amma kuma dai kuma haka Allah kuma su bayan Allah kuma an karkashe su, an koma da su gefe guda. Yace amma ya rabbi kai abin da ka aikata ainihin kai ba mutahami ba ne, ba abin a tuhume ka me yasa ka haka nan ba. Akwai hikimar Allah a cikin haka, haka Allah ya kaddara. Haka kuma in ka duba duk shahidai ɗin nan, kowanne sai ka ji bayanai daban-daban daban-daban daban game da shi. Za ka gane cewa ashe shi shahada ba ana ɗauka mutum ne kawai ba, ana zaɓi, ana zaɓi ne. To kuma wa ya sani ko shi sahibul asr wa zaman ne ya ce to wa'annan samarin gara su bar wannan lokacin su jira in na bayyana su zo su taimaka mini. Yiwa haka ne.
An ce su wayannan abubuwan da suke za su gudunmuwan da za su iya bayarwa, an ce a jinkirta shi ya zuwa lokacin bayyanansa. In ya bayyana sai su zo su yi wannan aikin. Kamar yadda wata yar uwa ta ce ta ga Mahmud ne da Hamid a mafarki, sai ta gansu suna wa'yansu irin ayyuka haka. Sai ta ce menene? Sai yake ce mata, ai mu inda muke nan taimakon da muke muku ya wuce inda muna da rai. Ya ce kin ga irin wannan abubuwan da nake ma duk wanda zai taimaka wajen jihadin ne. To si amma ita dai a mafarki ta gani. Kuma akwai, ina jin wace ce, Hakima ce ko ta da lokacin da suka je 40 na Karbala ko? Hakima ce ko? To da suka je 40 na Karbala sai ta ce ta yi mafarki a can a Karbala din, wannan na bana ɗin nan, sai ta ce ta ga Mahmud, ta ga Ahmad ya ce mata yana cire bama da aka sa ne a kan hanyar tattaki na 40. To kuma kun san sun sa bama bamai tun daga mararraban Jos, tun daga Jaji kai, tun daga Jaji har Zaria sun sa bama mai ba kunya ba tsoro, muna 40 suka zo suna ciccirewa da hannunsu. To sai ya zama ba ɗayan da ya tashi. To ita an farki ta gan shi ta yana ya ce ai yana ciccire bama baman da aka sa ne. To tana iya su kuma har wala a irin tasu duniyan suna wani aiki wanda mu ba mu san menene aikin ba, Allah daidai ya bar wa kansa sani. To su kuma waɗanda suka yi aika aikan da suka aikata da nufin su za su ga bayan al'amarin, kuma ko bayan aika aikan duk ba su ƙyale ba, suka yi ta yunƙuri ba ɗaya ba biyu, don saboda bushewan zuciya da rashin sanin akwai Allah. Domin idan mutum ya buga ya yunƙuri guda ya kasa, ya sake yin yunƙurin ya sake kasa, ya ta yi har so 7, so 10, so 20, ya kamata ya san cewa akwai wani iko da ya hana shi. Amma dai duk da haka saboda ƙeƙashewar zuciya mutanen nan ba su daina ba, ƙoƙari suke ala dole sai sun cimma burinsu. To ƙarshe yanzu ba mu ga ƙarshe ba, mun ga wani mataki. Wannan matakin da muka gani na wanda aka sami sauyin da yanzu daga wanda ke cikin tsoro a cikin, sai wanda ke cikin damuwa, sai wanda yake ainihin ko yake cikin rashin lafiya ko kuma ya mutu. Addu'an da muka yi ta yi shine kada shekara ta zagayo bayan wannan aika-aikan ya zama ɗayansu yana da rai ko kuma yana jin daɗin rayuwa. Wannan addu'an mun ta musu. Muna fata kuma ya zama duk wanda, musamman waɗanda suka yi kashe-kashen nan da tursasa wannan, muna fata ya zama in akwai ɗayansu mai rai, ya zama Allah ya, muna roƙon Allah ya jefa masa musiba wadda zai gummace gara ma tun farko uwarsa ba ta haife shi ba. Kuma waɗanda suka turo cikinmu suke musu aiki, muna roƙon Allah ta'ala ya jefa musu bala'o'i, daga ciki ya jefa musu talauci wanda sai sun nemi na garin rogo, wato ainihin sai na garin rogo ya gagare su, garin rogo a jiƙa shi ko ba sukari sai ya gagare su. Kuma Allah ta'ala ya jefa musu ciwo da ba za su taɓa warkewa ba, ya kuma jefa musu ƙasƙanci da lawakanci da ba su taɓa ɗaukaka ba. Wannan kuma muna iya ganin insha Allah kamar mun fara ganin alamomin su. To su kuma sauran darasi da yake darasi ga 'yan uwa, sauran 'yan uwa ainihin su gane cewa ita nasara a wajenmu da irin wa'annan jarabawoyi ne. Ita nasara fa ba za su zo sai da irin wa'annan jarabawoyi. Jarabawoyin nan duk da musibu ne, amma ana ma'anan jarabawa gwaji, ana gwada mutum ne a ga dakewansa, a ga dauriyansa. To wa'annan taɓa mun nan da ake shine ƙarfinmu. Mun an taɓa mu ne muke ƙarfi, in an ƙyale mu sai mu yi rauni, sai mu rushe, ba inda za mu je in ba domin suna taɓa mu ba. Taɓa mun nan ne shine ɗaukakan mu. Kun ga ainihin jamhuriyar musulunci ta Iran da ta samu, ai ba ta samu ba sai suka nan bakon jini nan shuhada. Amma da Imam ya koma farko inda ya fara zuwa ainihin Bahishti Zahra, inda aka bizne galiban shahidan da suka shahada a wannan jine, wa'annan jinenin su suka haifar da wannan kyakkyawan natija da aka gani.
Kuma wannan mutum zai iya ganin cewa ƙarfinmu yanzu ba wani abu ne illa sakamakon taɓa mun da ake. Inda a ce samsam ba taɓa mu ake, ana zura mana ido ne, da ba inda muka kai. Wannan taro namu sakamakon an taɓa mu ne. Kuma za ku ga cewa su da kansu azzalumai su akwai wani wannan private discussion ba yana magana da abokinsa ne, wannan Baragurbi, mai martaba Baragurbi zan ce masa ko mai girma Baragurbi, mai girma Baragurbi yana tattaunawa da wani abokinsa na kud da kud, ya ce masa, kai me yasa ka je ka karanta Fatiha ne? Ya ce wallahi addu'an yan shi'a ta kama. Kuma ya ce wallahi tun bayan harbin nan da aka yi musu komai ya su kurkuce mana, komai ya su kurkuce mana. Kuma haka nan mutum ya lura tun bayan wani waƙen gaba ɗaya komai ya su kurkuce musu ne. Sai ya zama na Allah ya jefa musu mugun bakin jini, ya zama Ebere Jonathan hatta a ƙauyensu ba a son shi. Wannan kuma wannan yin Allah ne, sai ya zama kawai mutanen suka yi mugun bakin jini ba wanda ke ƙaunansu. Yanzu ba kake jin ɗuriyansa, kowanne sai Allah ya jefa mishi kaskanci. Kun ga wannan mamujiyan da ainihin ya gamu da ɗairar Ababila, tarmihin bi takalma min sijil, komai ya su kurkuce musu saboda zahiran su waɗannan miyagu su ne ainihin bayan wannan suke bayan wannan mummunan ta'asa. Don shi ba gargaje wanda suka kawo hari ranar Asabar a fadansu suka kwana, da sun an kawo su ne da Kaduna suka kwana a fada, da sassafe suka suna wucewa kawai suka buɗe wuta. To sai gashi yanzu an zama mujiya. To irin wannan wannan jaza'i insha Allah ya dinga auka musu kenan. Kuma insha Allah ba za su taɓa nasara ba. Kuma wannan abin da aka yi mana mu shine ainihin ƙarfin mu insha Allah. Muna farko muna addu'a ga su shuhada, cewa Allah ta'ala muna roƙonsa ya karɓi shahadansu, ya sa su a cikin rayayyu wanda yake azurtawa. Kuma muna roƙonsa da ya ba ko da ba duk cikansu ba wasunsu dama ya zama sun dawo sun taimaka masahibal asr zaman a yayin zuwansa. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa su a cikin jimlan waɗanda za su fito su sada dawo. Mu mun yi imani da rij'a. Rij'a gaskiya ne, wato ma'anar rij'a shine za a da mutumin da ya mutu zai dawo da rai a wannan duniyan ya rayu, ya ci ya sha har ma ya aure ya haihu. Saboda haka ainihin muna fata su waɗannan samarin da suka tattafi ba su aure suka haihu waɗannan ba su dawo har su aure har su hayayyafa. Wannan kowa wajen Allah sa sauka ne dawansa, kamar ma sun dawo insha Allah wal azim. Muna kuma roƙon Allah ta'ala su kuma iyayensu da sauran ƴan uwansu Allah ta'ala ya ba su dauriya, ya ba su ladan shuhada, ya ba su dakewa, ya kuma sakanta masu da kyakkyawan sakamako. Domin ranar kiyama lalle gaskiyar magana shine duk gidan da babu shahidi ga mutane suna cewa ina ma da shahidi, domin aka ba an ce za a ba shahidi ceto na 'yan uwansa dangin uwa da uba. A wata ruwaya ta Amirul Mu'minin wanda ya ce manzo Allah ya gaya masa, ya ce shahidi za a ba shi ceton mutum 70,000 daga danginsa, 70,000, ba 70 ba. Akwai wani da ke cewa 70 a dangin uwa, 70 a dangin uba. To wannan 70,000 ya ce, ba ma 70 ba. Aka ce za ka ga mutane suna kowane na ƙoƙari ya cewa ai na fi ka kusa da shi, yana ai na fi ka kusa da shi, kowa yana ƙoƙarin ya zama shi a ce shi yana kusa da shahidi ne don ya samu ya fita. To ina kuma a ce kusancinka da shahidi ɗin nan kai uba ne ko uwa, ya ka gani akwai kusancin da ya wuce wannan ko ɗa? To ai kaga ai wannan ba ƙaramin daraja ba ne. Sannan kuma sauran ƴan uwa su kuma yanzu wannan kamar muna iya cewa wannan irin abin da Bahaushe ke ce maƙalubale, ba na son amfani da wannan kalmar, wato kule ne, kule ne gare mu ainihin mu da muke da rai. Bari magana dangane da shahidai masu rai wayanda ragowar bindiga ga sunan da yawa.
Wanda har za a yi shahadar sai aka ce a ba yanzu ba ne. Wanda yake wannan ya nuna ko ma dai ya aka karata dai shahidai ne insha Allah. Ko Allah ya kaddara maku rayuwa kun daɗe kuma kuka rayu kuka kuma rasu dai duk dai shahada kuka yi, saboda an jinkirta mutuwan ne tunda ta zo ga ta ɓalo-ɓalo. In dai mutum har ya ga mutuwa ɓalo-ɓalo nan bai kuma koge zo ba. Kamar yadda Allah ta yake cewa ai kun kasance kuna burin mutuwa, to kun gan shi da idanunku. Yayin da sabon manzo Allah suka ji darajoji irin na shahidai, wasu suka fara burin ina ma su sami shahada din, sai ko rana ta zo wasu suka dake, wasu kuma nan ba su ci jarabawan ba. To wanda suka dake ɗin nan shuhada ne, su kuma iyayen shahidai ba su gaza shahidai ba, su ma tamkar shuhada ne. Don haka wannan taro namu da kuma muna fata nan gaba tarurruka yanzu muka yi kamar ranar shahidai za a riƙa karrama shahidai ne, ainihin ba karrama wanda suka fi ba da kuɗi ba. Ainihin ya zama ba batun ba da waye fa ba da kuɗi shine gwarzo ba, waye ba da jini, waye ba da rai, waye sadaukar da rai. Don mun je wani bikin karrama shahidai a Iran, to har muka ga ainihin iyalan shahidai ne su ne ainihin aka zaunar a high table, su kuma aka karrama. Don haka muka ƙoƙarin mu gwada wannan a nan. Sannan kuma har wala yau a wannan taron har nake ce wasu shekarun jiya, akwai wani shahararren mawaƙi da ya waƙen shuhada, sai ya zo ya ɗan rera wa'yansu waƙoƙi haka, har sai abin ya burge ni da instrument ana yi, abin ya burge ni, sun ci kai ina ma za mu kai. Amma ranar da muka zo nan sai na ga mawaƙan mu masu sun kai nan, na ce alhamdulillah ashe mu ma dai an ci gaba. A za a ɗan rera mana waɗansu ko? Yawwa, to ai lalle kam an sami ci gaba ta wannan janibin. Duk lokacin da na gani na Iran ya burge ni ƙwarai, sai na ɗauka mu a muna baya, sai na ga yanzu ko su ma suka zo suka ce a ashe kuma kun kamo, ina jin mun kamo sun ma dai. To kaga ainihin shi sai ainihin ana karrama su iyalan shuhada ne, su ne aula da karramawa da ba da ba nan ba mai tanadin kyaututtuka ba, amma insha Allah nan gaba za mu yi kyaututtukan da za mu ba iyalan shuhada. Ba wai kyaututtuka ne irin na wanda za a ce material, wato tarkacen duniya ba, a'a, wa'yansu alamomi, kamar yawansu alamomin da suka alamomin da za mu na zikira da za su riƙa tunawa da shuhada ɗinsu, ko wani zane ko wani abin wani a miƙa musu, ya zama su za a girmama da shi. To kuma har wala ko da ma ɗin ne su ne aula da shi faifaye da wani wasunsu. To insha Allah azim, da yake lokaci ya ƙure, ba na son in ɗauka mana dogon lokaci, da yake kuma akwai ɗan waƙe kafin mu tashi ko. Sannan kuma ainihin ma cewa to yanzu fatan mu shine Allah ta'ala ya nuna mana na baɗi da kuma na shekaru masu zuwa cikin ƙoshin lafiya da yalwan arziki, kuma mu ga al'amarin ya bunƙasa fiye da haka. Kuma insha Allah muna fata mu dinga girban riba daga wa'annan daga shuhada ɗin nan namu. Yanzu al'amarin shuhada ɗinmu ya zama al'amarin duniya baki ɗayanta. Na kamar nake ta ce muku, mun gayyato baki daga waje, amma wasu ba su zo ba. Ga limamin birnin Washington a damana, shine limamin masallacin Washington da ya fi daɗewa, wanda ainihin bayan juyin musulunci ya fara huɗubobi masu ra'ayi irin na sauyi da sauransu. To su wanda ba su so ba suka ce lallai sai masu karfa masallacin, aka ce a daina sallah a masallacin. To sai ya zama na su ko suka ci gaba da sallah din a wajen masallacin, duk da hukuma ta rufe masallacin da umarnin kotu. Yau sun shekara 30 da wajen shida suna sallah, shine kuma limamin su. Kuma yanzu haka yana aiki a tafsirin Alkur'ani da harshen Ingilishi. Ban san ko ya kai mujalladi na nawa ba yanzu, amma dai wanda ya bani ya kai mujalladi 8 da Ingilishi. Bai game bai kare ba. Tafsir has reached how many volumes now? Okay, ya ce yanzu ya yi mujalladi 22, Amma takwas aka buga. To kuma aiki, to kun ga yanzu ya sami halartar wannan, amma akwai wanda muke sa ran za su iso yau, kuma za su yi musharaka a taron gobe a Abuja insha Allah wal azim. To karin da ya cika ko da surutu, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Kuma yanzu za a dan saurara dan wasu abubuwa da yake lokaci ba mu fara abin nan da wuri ba, ya kamata a ce kamar ɗaya dai mun tashi ne, gashi har 2 ta kusa, kuma da sauran 'yan abubuwan da za mu yi kafin a tashi. Amma tashi nan za mu je ziyaran su shuhada ɗin. Daga ziyara kuma akwai exhibition, wayan abubuwan da aka na san mutane ba za a iya tafiya ɗu a gani ba, amma mutum yana son ya gani ya ɗan jira wayansu su fita su gani wayansu abubuwan da suka sami su shuhada ɗin, wasu abubuwa nasu, rigunan su ne, littattafan su ne, hotunan su ne, wayansu abubuwa da suka shafe su ne. Kun dai gama an nuna an wuce da akwatunan da aka kai su, aka yi musu sallah a ciki, aka kai su makabarta. Su ne su akwatunan ne ba wasu ba, sai dai na ga wayansu an ƙara da feshi wanda ba a yi ba bara, amma su akwatunan ne ba wasu daban ba, su ne wanda aka yi amfani da su bara ɗin. To kuma wayansu abubuwa za a kalla in an je, in an shiga wajen duba wannan mihirajan inda kai akwai yana can a baya insha Allah. Abu na gaba shikenan, zan ba masu gabatarwa su ci gaba. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
Insha Allah, dama za mu yi bayani, amma su malam sun riga sun gabata cewa abu na gaba shine ziyarar shuhada, kuma ba kowa da kowa zai tafi a lokaci ɗaya da su malam ba, sai su malam sun gama, daga baya sauran 'yan uwa sai su je. Daga nan kuma za a je exhibition, za a kalli kayayyakin shahidai waɗanda suka yi amfani da su lokacin da suke raye. Zai ƙara tunatar da musu, ya ƙara mana kuma imani akan shahada da suka yi. Sai kuma abu na ƙarshe shi ke nan da insha Allah. Yanzu mawaƙa ɗan samu na waƙoƙin
Gaskiya dukkan ayyukan da za na yi sai na zuciya ya rufe gana a durkushe domin isar masu biya a kara wannan zuciya daga dukkan shaitani ɗaya. Kashe shi a duniya. Allah ya kare annabi ya isar da saƙon gaskiya. Duk mai kira haka za a mar in ya tsaya hanya ɗaya. Manzo da sun ga da ƴan masa rabi ya saka shi a kariya. Da lokacin tafiya ya zo suka ba shi masa ausiya. Sha biyu kalifofin sani yaushe a masu wuya. Bayan wafatin annabi su an gaba wa gaba ɗaya. Kisan takobi ko guba ba dai da duniya. Sun na ƙarshen zamani ya zancen ausiya. Fansar abin da aka yi musu zai zo ya kulliya. Sahibul asar gaisuwa take ‘ya'yan gida masu miya, ‘ya'yan wakilin ka an kashe su a ran Kudus nan Zaria.
Mu'jiza gare mu, shi ma ya zamo karama. Mun yi babbar rashi, shuhada ba za mu manta da su ba. Jalla ya yi baiwa gare ku Sayyidi Ahmadi. Dan kisan Da ni da ‘yan uwansa guda biyu ne jaruman zamani. Tunda yanzu kun sami shahada, to ku kira da ni suka farma ‘yan uwanmu. Mu kisa gare mu shi'a ya zamo karama. Mun yi babbar rashi, shahada ba za mu manta da Sayyidi Mahmud Ansari ya gwanin zuhudu. Kai ka nuna jarumtar kaya, Sayyidi an Kudus. Kai shahadar ka ta zamto Hamida bar tausayawa. Ko a hoto na ganka na kan koka hawaye zubowa. An buga ma wuka a jikinka kana biɗar taimakawa. Na yi uwa wa ummawa ɗan uwanka Sayyida Ahmad a jikinka ya zama gawa duba. Kamin gari Hamid kashe mun wuce. Yahudawa suka farma ‘yan uwanmu. Mu kisa gare mu shi'a ya zamo karama. Mun yi babbar rashi, shuhada ba za mu manta da ku ba. Ya shaida Hamidu Sayyidina kirawo kawai go. Ahmad shugaba na zo sidi ce min ungo. Muhammad ka yarje min baiti kankani zani kawo. Wa Mahamu ɗan uwan Ahmad mun yi baituka shuhada uku, taimaka min ku karɓa babba. Sallama nake yi gare ku dukkanin shuhada. Jarumai a mata Zulaiha Aisha ‘yar guda. Har akwai juriyar an yawo wanda bai yin faɗa. Kai mai kisa kun yi kasa samu rama abin da kuka yi mana, Zakzaky ya faɗa babba. Shahidi bai asara ba akan hanyar barin duniya. Wanda ko yayi kisan shi ne fasiki ɗan tsiya. Su shahidai rana ta kiyama ba batun shan wuya. Muminai suke
Expect to have it done in what, a couple of years?
Musulunci shahada.
Ni ma na ta ma ka shiga.
Roƙo muke Rabbana ya sa mu ma mu zan fansa ne abun ka baki ɗaya Abba.
Rabilu.
Ittihadu sha'ara ne suke
Su Ali su wane ne su Murtala ba na ce ba su kiran ba ko ta shigo ba ma wurin shiga.
6 years ago, 2000 and no, 2009, same Kudus, he was killed on Kudus Street.
Really?
Yeah.
Yeah.
Yeah, that's it. Okay, we cannot see both at the same. If we follow that road, we'll see this side. That way, the similar desert purpose, we just follow. This one is Maradi. Maradi is famous. Maradi. This Maradi. The Hafiz was this was the This is all right. This is from Quran he has written tablet.
This is like the ancient, yeah, the ancient
Kufi. That's it. Our people still use Kufi up till now. Up till now.
Wow. And you read it easily.
Yeah.
I know some people, they have difficulty reading it.
Oh, up till now we are using it. Up till now. All our huffaz, they use it.
Do you know the history, how it came here, the Kufi writing? Because there's many scripts. How did the Kufi in particular?
Yeah, it's not exactly Kufic. It's similar to Kufic, but it's called Hausa.
Yes.
There is Suki. There's a town called Suk in ancient Mali. The town is no longer there. But it's writing up to Suk. Suk. هذا من الأسف الشديد مات في رمضان. Goma tsakiya ne ko? منتصف رمضان. هو رجع من إيران مع زوجته وابنه.
Hard to tell you.
Over there, two ladies, all of them named Aisha. Aisha, Aisha, they are coming for mai munasaba ne maulid ne? Yom Shuhada, they are coming for Yom Shuhada, commemoration of Yom Shuhada. And then the two of them met accident. All of them are mostly, all of them are just accident coming for either something to do with munasaba, except this family, this Rayan, his wife Nafisa, and his son Mustafa Muhammad.
Were they They were in Iran. Were they there visiting? Or Students?
Yeah, they just come for holiday. From airport to their town, from that Abuja, they landed at Abuja, they are going to Kano. On the way to Kano, they met the accident. The whole family gone. It's just منتصف Ramadan. The youngest. These are his books. I was thinking about his books when he was in Hausa, in Jamiat Mustafa, Beirut. Qatarun ala Salam.
Wannan tarihi.
Yeah. That is
Wannan yana
Okay, he was wearing this. This is where the bullet
Ga
was out. He was just shot and he bleeded to death. That he was not tortured by that. That's Ahmad.
Wannan kuɗin kai Alade duk ga su nan da jini lokacin da aka harbe shi yana cikin
Shi Ali kenan ko?
Nan kuma tukwane Ahmad carbin shi da zobunan shi. Wannan rigar da aka sake amfani da bai samu
Wannan hoto a ina suka ɗauka, a China?
A China ne shi da
Shenyang.
Eh.
Some of the pictures were in China. He took pictures for them from China.
So the part of China they were in, was it the middle of China or the south? Or
Between Ahmad and Hamid is 5 hours in the plane. Lebanon, okay, that's his teacher in Lebanon.